To, bismillah walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Mun saurari jawabai waɗanda ba sa buƙatar wani ta'aliki daga bakin manya-manyan malamanmu da suka taho daga garin Bauchi. Sai dai mu ce su ma Allah ya ɗora musu shi akan mizanin kyawawan ayyukansu. Za mu fahimci cewa a cikin bayanansu za mu gane cewa addinin Musulunci wayayyen addini ne. Addinin Musulunci addini ne da yake tafiya da zamani. Addinin Musulunci addini ne na ilimi. Addinin Musulunci ba addini ne da ya kamata a riƙe shi da bayan hannu ba, musamman irin wayannan abubuwan. Za mu gane a cikin bayanan da malaman nan suka mana cewa kowane profession da ake ji da shi a wannan zamani da mutane suke tinkaho da shi, product ne na masallaci Asalinsa.
Allahu akbar.
Domin duk wani nau'i, idan ana maganar likitanci ne, wanda ya gina masallacin nan likita ne. A zamanin Manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Dr. Disina ya bamu labarin cewa ya kawo mana hadisin da ya nuna wanda ya ji ciwo akan kawo shi a cikin masallaci a yi jinyarsa. Shi yake nuna cewa za a iya samun clinic a cikin masallaci. To amma yanzu tunaninmu shine masallaci sallah kawai ake yi a ciki, wanda in har ma aka yi ƙoƙari a kawo wannan canje-canjen, sai kaga wasu sun ce ana kawo mana boko a masallaci. Ba su san bokon kuma daga Musuluncin ya kwafo ba. Mu ne muka ajiye kayanmu, wasu suka ɗauka. Yanzu kuma muka farka muke son mu dawo da shi, sai a riƙa wai hatta wai ka yi keeping to time. Idan aka sa abu aka ajiye lokaci ne, ko aka yi tsari da aka yi cewan a kansa za a tafi, sai wasu ce ana kawo musu boko a cikin masallaci ko a cikin addini ko kaza. To ina fata waɗannan jawaban da aka yi za su ƙara farkar da mu, kuma ya zamanto a cikin masallatai ba wai karatu kawai za a riƙa yi ba. Idan ya kama a ce akwai wata rana wanda ranar likitoci ne da za su zo su mana bayani ta yadda za mu inganta lafiyarmu, don sai da lafiya za ka yi ibada, sai da lafiya za ka tafi nema. In akwai ranakun da za a sa na injiniyoyi ne, injiniyan gini yadda zai zo ya gaya mana yadda za a kula da misali masallacin, ta yadda in an yi wannan masallacin nan zai daɗe, maganar maintenance ɗinsa da sauransu. Duk waɗannan abubuwa ya kamata a shigo da su, ya zama ana tafiya da zamani. To muna gode ma malamanmu da tawagansu da suka rauko su, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Akwai tambayoyi da aka rubuto, ɗaya na Dr. Disina ne, biyu kuma na malam ne. Shi na wannan ya ce, zuwa ga Sheikh Disina Bauchi, assalamu alaikum malam, akwai buƙatan ka ce wani abu kan maganganun da Malam Abdul Jabbar Nasiru Kabara yake yi kan batun ɓatunci wa hadisan da suke cikin littafin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim. Okay. To, bari mu fara ba wa malam ya amsa nashi tambayoyi, in ya tashi sai dokta ya zo. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, Allah ya saka da alkhairi ya mai da ku gida lafiya. Tambaya ta farko, idan ladan yana kiran sallah, in ya zo wajen hayya ala sala, in mai sauraro ya ce la haula wala quwwata illa billah, in ya ƙara faɗin hayya ala sala na biyu, shi ba za a faɗi la haula wala quwwata illa billah ɗin, ko na farkon kaɗai ake faɗa? Tambayarsa ta biyu ya ce, shin ya halatta mutum in zai yi tafiya kuma zai jima a inda ya je, Ya halatta ya ba da dama abokinsa yana zuwa hira wajen budurwarsa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambaya ta farko game da abin da ya shafi kiran sallah, kawai ka'idar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ajiye mana shine faqulu mithlu ma yaqulu al-mu'adhdhin. Annabi ya ce kawai ku faɗi irin abin da ladan yake faɗa. Saboda haka in ladan ya ce hayya ala sala, zaka ce la haula wala quwwata illa billah. In ya sake ce hayya ala sala, la haula wala quwwata illa billah. Hayya ala fala, la haula wala quwwata illa billah. Hayya ala fala, la haula wala quwwata illa billah. Wannan shine ka'ida da Annabi ya bamu. Tambaya ta biyu kuma ta baku dariya. So ba daidai ba ne wato irin abubuwa da yawa da muke yi a wajen neman aure. Akwai abubuwa da yawa wadda sun saba ma shari'a. Hatta shi irin wannan yawan zuwa hira da zance da sauransu, musamman waɗanda ake yi da daddare da sauransu, balle kuma har ka ba da haya in baka nan wani ma ya je maka. So gaskiya kuskure ne. Idan wani abu ya taso wadda ake bukatan wakilci a ciki, babu laifi ka tura abokinka a matsayin wakili. So amma dai ya zam lokacin da zai je isar da wannan sako an kiyaye ka'idodi na shari'a. Amma in dai kawai don baka nan ne, don baka nan ne kawai shi kuma ya je maka hira, to kai din ma ko kana nan dama ba koyaushe aka ce ka je hira ba. Domin wadda in har bayi nan za a je mishi hira, kaga ya nuna in yana nan kullun yana wajen kenan. So wannan gaskiya kuskure ne, ba tarbiyya ce ta addini ba. A ce kawai don kana neman aure shi kenan kuma kullum kana wajen yarinya, kullum kuna tare, ko da a waya ne kuskure ne a ce kullum, domin waya yakan ɗauki hukuncin keɓanta a waɗansu lokuta, wadda waɗansu abubuwa suna gudana wadda ba su dace ba. Shi mutum musulmi yakan bi ƙa'idodi na addini wajen dukkan irin waɗannan ababa. Saboda haka babu laifi ka je ka wajen wacce kake nema, ku tattauna bisa ƙa'idodi na shari'a. Idan kun daidaita abinda musulunci ya ce kawai ku yi aure. So ba waje ne na zirga-zirga da kai kawo, balle kuma a ce har za ka tura abokinka shi ma ya je ba. Abubuwa da yawa za su iya tasowa. Sosai na uku da ɗan uwa ya ambata cewa jan hankali ko nasiha game da iyaye da suke riƙe 'ya'yansu akan maganan karatu ga barin aure. So lallai wannan ya zama wata fitina a cikin al'umma babba, wadda kuma duk inda ka zaga waɗannan fitintinu suna ta girma. So za ka samu yarinya ta kai shekara 25, 27, wata 30, amma duk da haka iyayenta sai su ce sai ta gama karatu kafin ta yi aure. Mu dai wannan abun mun ga illolinsa ta fiskoki da yawa, mun kuma jarrabta kishiyansa kuma mun ga mafita. Ba abin da yake hana yarinya ta yi karatunta don ta yi aure. Wannan haka ne, don ta yi aure za ta yi karatunta. To matsalar da muka samu ita ce mu kullum muna da dabarbaru na banza wajen mu'amalantar rayuwa. Allah shi ya rayuwar nan, shi ya tsara yaya rayuwar nan za ta gudana. Alƙur'ani da sunna sun zo sun yi mana bayani kan abubuwan da ya kamata musulmi ya tafi a kai domin samun nasara tun daga farkon al'amari har ƙarshe. Yanzu ana maganan neman aure. Idan mutum ya ga wadda yake so, yayi zai yi? Yana rubuce. Yayi zai yi magana da iyayenta? Yaya za a yi neman? Yaya za a ɗaura auren? Wani siga ake amfani da shi in za a ɗaura auren? Idan an kawo ta gida, yaya da a kai amarya? Yaya za a yi zaman aure? Me hakkokinta? Me hakkokinsa? Duka musulunci ya zo da su. To matsalar shine mu ba za mu yadda mu bi shari'a ba, To amma kuma muna so mu samu sakamako mai kyau, kaga wannan kuma ba zai yiwu ba. Saboda haka idan har kana tunanin yarka in ta yi karatu za ta je ta yi aiki saboda fita a matsaloli in baka nan ko akwai damuwa da sauransu da sauransu da sauransu, wannan tunaninka ne. Kai kuma baka isa ka samar ma ɗanka abin da kake so ba. Wannan zai sa ka ga mutum ya gama wahalan, ya gama wannan tunanin, ɗan na zuwa shekara 17, 20 zuwa 25 sai ya lalace. Shikenan ɗan bai amfanu ba, shi bai amfanu ba. So mata da yawa, 'yan mata da yawa suna koka wannan masifan. Don Allah ku ji tsoron Allah, ku dinga barin 'ya'yanku suna aure matuƙar sun samu mutanen kirki kuma su ci gaba da karatunsu. Duk wanda ya ce maka in an yi aure zai hana karatu, ƙarya ne. Mu mun tabbatar ƙarya ne, don mun gwada mun gani. Mun aurar da yara suna sakandare aji 4, aji 5, yau kuma suna karatu a jami'o'i. Da aurensu ba abin da zai hana ta. To amma matsalar shine mu auren ba za mu yi shi a bisa ƙa'ida ko mu yi zamantakewan bisa ƙa'ida ba. To wannan bonin da za mu taras na ƙin bin ƙa'idan shi kuma zai sa a ƙi aure. Ai ɗaya daga cikin hikimomi na Allah da ya shar'anta aure akai ai shine samun nutsuwa. To me yasa ake cewa in ta yi auren karatu zai lalace? Me yasa ake cewa in yayi aure karatun ba zai yiwu ba? Bayan kuma ɗaya daga cikin abin da nassin Alkur'ani ya tabbatar shine samun natsuwa. To matsalar ita ce mu ba za mu yi auren mu yi zaman auren yadda shari'a ta ce ba. To idan wannan sakamako mai raɗaɗin ya zo kuma shi muke gudu. Kaga da abin muka gyara da za mu yi tafiya ta alkhairi a cikin zamantakewan auratayya. Saboda haka ina kira zuwa ga iyaye, don Allah ku ji tsoron Allah. Wallahi akwai wata yarinya da ta zo ta same ni, ta ce mun tana so ta yi aure. Babanta ya hana ta aure, ya ce sai ta yi karatu. Ta ƙiru. Wallahi mutanen kirki guda biyu daga cikinsu malamanta ne na Alkur'ani, kuma duka 'yan bokon nema waɗanda suke da abun yi. Ya ce wallahi sai ta yi karatu. So waɗannan suka tafi da wani daban da ya zo. So yanzu kuma ya sake ta yi ba ta yi bata ci ba, ta yi bata ci ba, dama ya haka ne. To yanzu kuma ya nace wani fa dan bala'i yarinyar ba bata cin ba, zai biya kuɗi a zana mata dole dai sai ta tafi ta je ta yi. To me a ciki? Ta je ta yi aurenta mana. To inda muka zo ƙarshen magana, na ce mata to wannan ba zai yiwu ni na tunkari mahaifinki da wannan maganan ba, domin wani abu ne da ya shafi cikin gidansa da familinsa. So dole ya yi tunanin ni a ina na ji wannan magana. In kin amince na ce ke ce kika zo kika koka mu, to nan akwai ƙofa a mai nasiya. Ta ce to in ya sani zai tozarta ta. Sai na ce mata to ki je zan yi tunani. Wallahi washe gari malam muna makaranta sai ta zo ta ce in je in ce ita ta zo ta gaya mini. Ta matsu ko bata matsu ba? Wauta ne. Ita mace yadda take, yarka da kanta ta nuna maka za ta yi aure, malam ka suranta iya danjan da ta isa. Eh haka ne, eh haka ne. So kuskure ne yarka mace ta nuna maka yanzu tana son aure ka riƙe ta, wallahi zaka jefa ta a cikin fitina. Ai ita mace akan bukatanta na aure, ko matarka ce ba kowa bace take iya fitowa ta nuna maka. Amma yarka kana uba ta fito ta nuna maka cewa za ta yi aure, tana son aure, ka riƙe ta, me za ta yi? Me za ta maka? Me za ta maka? Karatunta musulunci ya ba ta dama ta yi karatunta, matuƙar an kiyaye ka'idodi na shari'a. Kuma yana daga cikin abin da malamai suka tattauna game da karatun ya mace ko aikinta. Abu na farko suka ce in karatun za ta yi, kafin ka yi wannan riƙe wutan, na farko tana ganewa. In ba ta ganewa ta yi aurenta. Ta yi waye bata ci ba, ta yi neko bata ci ba, ta sake yi bata ci ba, ta sake yi bata ci ba, to karbu da ita mana. Saboda haka abu na farko da zaka lura da shi shine karatun tana ganewa. Wata zaka samu, wannan duk mun gwada, wata zaka samu karatun ba ta ganewa, amma wallahi in ka sa ta a saƙa sai ta zama mai koyarwa. Abu na biyu, ko tana ganewan tana da kamun kai. In ka fahimci yarinya tana da rawan kai, ba ta da kamun kai, ta yi aurenta. Kar a ce ka fahimci yarinyar nan tana da rawan kai, an jima waya da wane, an jima waya da wane, wane ya zo ya tafi, wane ya zo ya tafi. Ka yi sauri ka mata aure, ka zauna lafiya, ta zauna lafiya.
So irin waɗannan abubuwa uba da yake son kima ma kansa yakan kiyaye. To amma sai kaga abubuwan sun canza, sun zama wani abu na daban, abun kyama. Yanzu suna nan da yawa a gidaje, suna nan da yawa. Shekara 25, 27, 30, yarinya tana nan a zaune a gidanta, a gidan mahaifinta, ba kuma ba a sa mata wani ka'ida. To mu ji tsoron Allah. Yaran nan amana Allah ya bamu. Yaran nan amana Allah ya bamu. Amana Allah ya bamu. Idan yarka ta fito ta nuna maka tana son aure kuma tana da wadda take so, shikenan ka yi bincike. Idan ya cancanta ka aurar da ita, ya je ya riƙe matarsa. Allah ya sa mu dace. Amin. Na'am. Wannan abin yana faɗuwa. Dr. Allah ya saka da alkhairi.
Barakallahu fikum.
Zan yi bana iya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A taƙaice an ce na ɗan yi tsokaci akan masu taɓa darajar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai shimfiɗa ta farko da nake so na fara yi. Farko, musamman ma masu iya taɓa darajar sahabban manzon Allah tare da sunan karatu, su jawo wani abu na karatu, aya ko hadisi, a matsayin nan ne madogararsu da yasa suke yin abin da suke yi. Nasosin shari'ar musulunci, Ƙur'ani ne ko sunna, sun kasu gida biyu. Huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Wannan ayar abin da take faɗi shine bayani akan su dalla dalla yake, su ne kuma mafiya yawan littafin Allah, mafiya yawan ayoyin Allah. Cikinsu kuma akwai waɗanda suke masu harshen damo, amma waɗanda suke masu imani ba su samun matsala da ayoyin da suke masu harshen damo, saboda sun nuna a ilimi. Amma waɗanda suke ɓatattu dama can za mu ne ta tadda mu je mu mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki. Saboda haka irinsu ne za ka ji suna taɓa wani guri su ce a ganin su nan gurin shine matsala, nan gurin shine damuwa. Allah ya faɗa mana kan Alƙur'ani cewa yudillu bihi kasiran wa yahdi bihi kasira wa ma yudillu bihi illa alfasiqin. Wasu da Alƙur'ani suke halaka, wasu da Alƙur'ani suke shiriya, amma ba wanda zai bata da sunan Alƙur'ani sai fasiki. Na faɗa haka ne saboda in dai dan jan aya ne ko jan hadisi kadai ba za ka iya gane mai gaskiya ba. Dan bidi'a zai ja aya, Ahlus sunna zai ja aya, amma yaya za ka iya gane wa yake kan gaskiya? Sai ka duba ka ga da aka ja ayan kuma sai aka ce wa ya fahimci ayar haka. Allah cikin Alkur'ani ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Allah ce wa man yushaqiqir rasul, wanda ya raba hanya da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bayan shari'a Alkur'ani kenan da sunna sun zo masa, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, yabu wata turba ba turba ta mu'minan nan ba. Waɗannan ana nufin mu'minai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin lokacin da aya ta sauka su ne mu'minai kaɗai a duniya. Ashe duk wanda ya fahimci Alkur'ani Da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ya raba hanya da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan baya kan daidai, yana kan bata. Su sahabban nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne wanda Allah ya ce babu ruwan Allah da imaninka in imaninka ba irin nasu ba ne ba. Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq fasayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. In kun yi imani da irin imanin da suka yi, to nan ne kuka yi imani. In ba haka ba, abin da kuke ciki bulayi ne, hayaniya ne, ɗirkaniya ne. Na faɗi wannan ne saboda bayan Allah waɗannan su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ɗazu ma na ja aya cewa da su aka gina musulunci, huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. A lokaci guda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ce kada a zage su. Fa idza dhukira ashabi fa amsiku la tasubbu ashabi. Manzo Allah ce kada a zage sahabban manzon Allah, in an ambace su kowa ya ja bakin sa ya shiru. Manzo Allah ke cewa duk yadda ka kai da imani ba za ka yi irin nasu ba. Law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Da za a ce ka ciyar da kimanin dutsen Uhud na zinare, Malam Hardo ya san dutsen Uhud tsawonsa da faɗinsa kilomita 12, da ba zai kai mudin masara da sahabban manzon Allah ya ciyar ba. Ko ka yi aiki kamar nasu ba za ka samu falala irin tasu ba, domin haka kawai Allah ya zaɓe su ya ce su zamto abin da suka zamto, ya kuma ba su matsayin da ya ba su. To waɗannan mutane su ne kuma sai yau wani yake taɓa su, kuma kai tambaya ka ce kana so in yi bayani a kansa? Ai bayani a kansa ba komai ba ne ba, sai in faɗa maka abin da Malam Allusi, wani malami a ƙasan Iraki, da ya yi gundume mai littafi, yau an buga cikin sama da shafi 500, sunansa Sabbul Azabi alaman sabbal ashaba, zuruwan azaba ga duk wanda ya zaki sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani zai ce ai wani abin da kake faɗa ne, in ka isa ka jawo aya ma in jawo aya, ka jawo hujja in jawo hujja. Sai ya ce ai shi littafi yake gwadawa, ni kuma abin da na yi irin yanzu faɗa na yi. Bayan Allah, malam, tun da kwatso Kano, ku bani minti 5. Wato ya kamata mu sani cewa turawan mulkin mallaka da suka zo don mallakar turawan mulkin mallaka, kuna ji na? Turawan mulkin mallaka da suka shigo ƙasashen musulmai lokacin da za su yi musu mulkin mallaka, suna tahowa da runduna biyu ne, rundunar sojoji da masu mallakar mutane da masu mulkin mutane, sannan da runduna ta masu ƙoƙarin ɓata addini. Su ake ce ma orientalist, waɗanda wasu ne wanda sun karanci musulunci, sun haddace ƙur'ani, sun haddace hadisan manzon Allah, sun san musulunci sama da wasu malamai, amma har yanzu ba su yi imani ba. Domin shirya ai ba abun banza ba ce ba, sai wanda Allah ya ga dama Allah ke shiryarwa, wanda Allah yake so shi yake shiryar da shi. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Haka suka shigo. Waɗannan orientalist wato su ne da gangan ake so, saboda an san musulmai, dan ka zo ka mallake su na wani lokaci, in dai ka tafi ka bar su da alkur'ani, ka bar su da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kana tafiya za su farfado. Shi yasa za ka ga aiwa musulunci barna, aiwa musulunci barna, ayi ta'adi, ayi masa makirci, amma lokaci guda sai kaga ya farfado. Yanzu an yaƙin Zangon Kataf misali, wa ya san ma an yi? Wanda ya tafi ya mutu, wanda ya shahada ya shahada, wanda ya mutu ya mutu. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasara thumma yughlabun wal ladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Ala ramma za ta su ta ciyar da dukiyoyinsu don su yi barna, don su kange mutane su kasa fahimtar addini. Allah ce ba za su gajiya ba, suna yi, suna yi, suna yi, amma ƙarshe duk asara za ta ƙare musu.
Ko kun san cewa yanzu akwai ƙungiyoyi na ƙoƙarin kafirtar da musulmai wanda yawansu ya kai 200, dukan sun yi rijista a Najeriya suna kuma da'awa? Amma gabanin ka ji ɗaya ya ridda ya bar musulunci, sai ka ji dubbai sun ƙaura daga wani addini zuwa musulunci. Waye mana wannan in ba Allah ba? Shi yasa duk yadda muke lamarin addini, in mun ce a yi tsari, ba mun ce tsarin mu kaɗai zai da mu ba. Dole sai mun Allah Maɗaukakin sarki ya sa mana hannu. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma sai da aka sa masa hannu. Wato waɗannan mutane Orientalist sun ci nasara, amma wacce take gajeruwar nasara. Sun ci nasara yayin da suka mallaki su, da cewa su ne daga baya suka rikida suka zamto su ne malaman musulunci. Bayan an fara jami'o'i, wasu daga cikin cibiyoyin addini da jami'o'i wanda suke karantar da addini, tunda su suke da digiri, ba za a karantar da musulunci ba sai kana cikinsu, ba su bar musulunci ba, ba su shiga musulunci ba. Wasu daga cikin wanda suka rubuta littafan Islamic studies da ake karanta a boko ba su musulunta ba, amma haka aka ɗauke su ne ƙololuwa a musulunci. Shi yasa za ka ga idan kana karanta Islamic studies da boko ko a makarantar a university, za ga duk wanda ake kambamawa, mu ko malamanmu na sunna suna cewa jairai ne. A ce maka Ibn Sina, Ibn Sina, a ce maka Alkindi, a ce maka alwaye ne, waye. Ku ji abin da Ibn Qayyim yake cewa da ya faɗi wani kafirci ce: hadha alladhi qala Ibn Sina wal ula qalu maqalatahu ila al kufrani. A cikin duniya ya ce Ibn Sina katotan arni wanda zancensa da yayi akan falsafa ya sa shi ya bar musulunci, amma yau shi ake kamamawa, su ne jagorori da Islamic studies. Waɗannan da suka tashi gina al'ummar yadda suke so a karanci musulunci, sai suka kawo duk abin da ake nufi da Islamic studies shine rikice-rikicin da aka yi a musulunci. Ina wani wanda ya karanta Islamic studies a jami'a ya tashi masa tambaya, ku gani, ba abin da ake karantawa a gurin in ban da labarin rikicin sahabban manzon Allah, in ban da hayaniyar da aka yi taɓa yi a musulunci. Aka ƙoƙarin suranta maka su gaba ɗaya ma musuluncin ba wai don Allah ake yi ba, wata rigima ne ta mulki wacce an kai ruwa, an kai goro, an kai mari, wani ya kada wani, wani ya ci amanar wani, wasu ya sun shiga falsafa, amma maganar ikhlasi babu a cikin duka syllabus. Ga abokina kuma mai gidana, farfesa ne a harkar musulunci, limamin masallacin nan, ya san abin da nake faɗa. Ba za a ce akwai da kai takawa ba, akwai da kai mutaba'a ba, akwai da kai ikhlasi ba. Wannan shine makamin farko da suka yi. Makami na biyu bayan Allah shine wanda shi kuma sabo ne yanzu. Tun a lokacin a early 90s, a farko farkon 90s, a farkon farkon karni na 21, na 20, early 90s, irin 1940 wani abu, 40 wani abu ɗin nan, akwai wasu marubuta guda biyu. Ɗaya akwai wani mai suna Mahmud Abu Rayya, yana da littafi mai suna Al-Adwa'ul Muhammadiyya aw Difa'un anil Hadis. Ɗan ƙasar Misra ne, ya shiga shi'anci. Duk abin nan da kuke jin wancan mutumin zindiki Dujal yake faɗa, duka babu abin da ba a cikin littafin ya kwafo ba. Wani abin takaici, sai zamto masu yada wannan littafi su ne 'yan shi'a. Shi yasa kun ga wanda daga cikin malaman shi'a da ya tashi tona masa asiri kwanan nan, sai ce duk abin da yake faɗa na hujjoji fa ni na bashi, saboda dama hujjoji ne wanda shi'a suke tallansu, tunda ɗaukan sahabban manzon Allah ɗaya bayan ɗaya suna cin zarafinsu. Ba kwa ganin yanzu na daga cin abin da ya fara raba 'yan burazo gida biyu, aka samu tajdidu, aka sami mabiya shi'a zalla, rigima da ta taso akan ijtima nasu a Zaria 1989, lokacin da aka samu Zakzaky ya zagi sahabin manzon Allah Mughira ibn Shu'ba. Wannan mutumin shi ma yayi akan Mughira dan Shu'ba. To haka wancan marubucin littafin yayi. Sai kuma aka samu wani a ƙasan Toki, ana mai suna Mahmud Zahid al-Kautsari, shi ma a daidai wannan lokacin shi kuma sukar hadisan manzon Allah yake yi, da sa shubuha wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da gwada cewa gaba ɗaya duk harkar hadisan ma harigido ne, ba gaskiya ba ne ba, ba wanda ya soka, ba wanda ya rage. Yanzu kamar Ibn Hajar Ibn Hajar al-Asqalani marubucin Fathul Bari sai da ya kai yana ce masa ma dan shege ne ko fasiki ne, Khatib al-Baghdadi da manya-manyan malamai. Manufar abin shi ne ta da hayaniya a musulunci. Amma a takaicin takaitawa, ce ma aka yi mun lokaci yayi ko minti ne ma aka hana ni, zan faɗa abubuwa guda biyu wanda na farko laifinmu ne. Matsalar mu shine ba ma karatu. Matsalar mu almajirai ba ma son karatu. Tun a wancan lokacin da duniyar musulunci sun damu ƙwarai da gaske, sun rikice ƙwarai da gaske saboda shubuhohin da suka zubo, waɗannan shubuhohin su ake dawo da su yau. Amma sai Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda lokacin da aka kama wani yayi wa manzon Allah ƙarya, ya shigar da sama da hadisai 1000 na ƙarya, sai aka kawo shi gaban wani sarki, sai ya ce ta'ishu lahal jahabiza, za a samu malamai na gari insha Allah da za su warware zare da abawa, za su raba tsakanin ƙwaya da tsakiya da tsakuwa. A wancan zamani, tun a wancan zamani aka samu wani bajimin malami, malam ya sani, malam ya san shi, jawa daga cikin almajiran shi, Abdurrahman al-Muallimi a ƙasan Yaman, yayi littafi mai suna Al-Anwarul Kashifa. Al-Anwarul Kashifa littafi ne wanda akwai shi a intanet, zaka iya saukar da shi. In ka karanta shi kaɗai, duk shiboyin da yake kawowa babu wani abun da yake sabo. Ya ba da kariya ma wanda yake taɓa sahabban manzon Allah da su kan sahabban manzon Allah da musu ɓatanci, amma da sunan wai shi ma masoyin sunna ne. Haka wancan ma yayi. Yayin da wannan ko mai sa shubuha akan hadisan manzon Allah, yayi masa littafi mai suna At-Tankil, mujalladi guda biyu, ba su kariya. Shi yasa ya zamto cewa duniyar musulmai tun a wancan lokaci sai suka huta. To amma mu ka san yadda muke, kullum sai an ci an kare a wani guri sannan a kawo mana, irin yadda dai ake kawo mana a gwanjan mashin, gwanjan riga, gwanjan electronics, wani lokaci gwanjan rikici ma sai an gama a wani guri sai a kawo mana. Yanzu ne lokacin namu ya zo, saboda haka babu abin da ya rage ga almajiran ilimi su koma su karanta waɗannan littafin don su ba wa al'umma su kariya. Ba a cikin jawabin da zan yi kaɗai shi ne za a iya samun kariya ba, sai ka zage, ka yi ikhlasi, ka dage. Ittaqullaha wa yu'allimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim. Wassalamu alaikum.
Dama liman ya gargaɗe ni, ya ce in na bashi wannan tambayar to sabuwar lakca za a yi. Shine ko?
Dokta, Allah ya saka da alheri. Dokta ya faɗa, malamai sun faɗa, abin da ya rage mu je mu yi aiki da kuma abin da suka faɗa. Yanzu muke dab da kammala wannan zama, abubuwa da suka rage wasu wuce guda biyu zuwa uku ba. Tare da mu akwai babban malaminmu Sheikh Adam Muhammad Dakoro. Za mu so malam ya wakilci dukkan shauran malamai na cikin gari na ya gabatar mana da tambihi na wasu ɗan mintuna insha Allah ta'ala. So in malam ya yi magana ne ko kowa sai ya haƙuri insha Allah. Malam yana da minti 2 zuwa 3 zuwa abin da ya sawaka. Yawa kawo na. Eh, bismillah malam.
In ya zauna ka ce ya yi minti 5.
Kar ka damu.
Akramakum Allah sun jawo. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Yanwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da waɗannan fiskoki da suka haɗu a wannan guri masu haske, masu albarka, da waɗannan manya-manyan baƙi da suka ziyarce mu. Muna musu fatan alheri, Ubangiji Allah ya mayar da su gidajensu lafiya, ya haɗa su da iyalansu wato cikin farin ciki, ya kuma tara mu dukkanmu a cikin gidan wato aljanna. Na biyu, gaskiya ni ban so da a ce sai na yi magana ba, to amma aka matsa, aka matsa sai na yi magana, kuma ina ga ko yanzu na tafi na yi magana. Ina ganin dai kamar haka yanzu ma ina tashi ai na yi magana ko? To Dakta ya ce wai na yi kusa. To wato abubuwa da dama sun gudana kuma mun ji su. Abin da ya kamata shine mu yi addu'a, wannan faɗakarwa ɗin ta faɗakar da mu kuma ta zauna a zukatanmu, sannan gabanmu su aiwatar da waɗannan abubuwa ɗin. An dai fahimci yau masallaci wata santa ce ba kaɗai don sallah ba, kuma wannan shine abin da ya kamata dauru na masallaci ya fito a cikin wannan al'umma. Mun sani masallaci yana ƙyanƙyasa dukkan wani ɓangarori na rayuwa da ka sani, babu inda baya taɓawa. Da abun da yake shafar rayuwa ce ta yau da kullum, domin a nan ne ake gyara zukata su zamanto nagartattu. A nan ake ɓuɓɓugar da ilmummuka iri daban-daban. A nan ake gyara auratayya. A nan ake gyara dukkan wata mu'amalar kasuwa da siyasa da duk abin da ka sani. Amma yau masallaci ya zama kamar koma baya. To muna fata wannan faɗakarwa ɗin da suka yi, muna roƙon Allah ya ba mu ikon yi mata biyayya. Sai tsokaci na biyu shine na wannan tambaya ta ƙarshe-ƙarshe da ta zo, wanda shi dokta ya amsa ta daga bayan nan. Tunda aka karanta ta, na ce to wannan gaskiya lacca ce wadda ma awa 3 masu mata kaɗan. Gaskiya abinda aka tambaya ɗin nan, saboda waɗannan abubuwa da suke shigowa na shubuha ba yanzu ne suke abin nan ba, karkaɗe musu aka yanzu aka zo da su. Kuma za ka ga ƙiri-ƙiri malam ana sukar annabi, ana sukar sahabbai, ana yin abubuwa. To waɗannan mai tambaya shi yana yin tambaya ne, wani lokaci ya san girmanta, wani lokaci kuma bai san girmanta ba. Ko daga karanta ta nace to wannan ina ganin da tun daga farko ma da ita aka fara, da ita kadai ta isa. Na yanzu kun ga yanzu ma haƙura yayi, kuma yanzu ma in kun kula kamar irin zakamin mutum ya tashi ne ya rasa, kun ga har yanzu bai sake kirjinsa ba tukunna, yana riƙe da su. To saboda haka muna godiya bisa wannan faɗakarwar da aka yi, ita kadai ta isa mutane su shirya ko kuma su faɗaka. Na uku shine batun da aka tambayi Malam Ahmad Tijjani. Ina so in faɗi wani abu dangane da abin da ya faɗa na ƙarshe, shine yadda mutane suka tsaya wasu dole 'ya'yansu sai sun yi karatu nan, ba shi ne a gaba ba auren ba. Shawara ne zan ƙara a kai. Masu zuwa guraren da nake karatu za su iya zamantowa kamar shaidu haka akan wasu al'amura. Shawarar da nake ba ma iyaye, idan Allah ya sa aka samu mai son ‘yarka kuma Wadda annabin nan ya zaɓa ya zo yana son ‘yarka, to ka kira shi ko ka kira wakilinsa a zauna, ni ‘yata ina son ta yi karatu. Dama kuma ko baka aure ta ba, ni zan ɗauki nauyin tafiyar karatunta. Don haka ne ai zan aurar maka da ita, amma ina son ka mana alfarmar abarta ta ci gaba da karatu. Babu abin da zai hana ta karatu. Da yawa yanzu kuna ba da uzurai cewa mutum in yi aure ba zai yi karatu ba. Ni ba san ina aka samu wannan magana ba. Na gama sakandare, zan iya cewa result ɗina ma bai fito ba ne aure. To yanzu cikin 'ya'yan da na haifa ma akwai wanda suka gama jami'ar, kuma da auren da makarantar haka na aura. Result ɗin ma na sakandare ɗin, na je na yi jarrabawa ne na kwaleji a matsayin cewa waiting abin nan result, kuma na yi auren. Kuma dai kaya da dai yanzu na zama wani abu dai ko? Ko ba gaskiya ba? Saboda haka ka dafe ma wani abu wanda bai da tabbas, ka sake abin da yake da tabbas, asara za ka yi. Ni na sha shari'u iri daban-daban. Wata ta zo ta same ni a ofis, kuka take yi kamar yadda malam ya faɗa, cewan babanta ya ce ga miji ta samu ya ture na farko, ta samu na biyu ya ture. To yanzu duk abin da zai faru ta ce zai faru. Na ce mata a'a, auren ne ya kamata ya faru, ba duk abin da zai faru. Ka gani? Sai na ce to shi babanki da ya matsa sai kin yi karatu, NCE yake son ta gama ma ita. Na ce to shi kuma wane certificate yake da shi? Sai ta shiru, ta ce tana jin da ya gama sakandare. Na ce a to shi kenan mu haɗu da shi. Eh, yanzu shi za mu canza ya je ya yi NCE. Abin da ya faru kenan. Ka je muka zauna da ita da uban. Na ce masa kaga abin da nake so da kai shine kaga auren nan wallahi shine zai buɗe mata duk abin da kake tsammani na ƙwaƙwalwa ta karatu. Akwai wani shiri da aka yi wai a rediyo ana yi, mutane suna bugowa waya. Wata rana an yi shiri da wasu lecturers a wasu colleges hakan nan. Sai suka zo suka ce sun rasa gane me yasa matan da suke da aure a kwaleji suke cin jarrabawa, amma waɗanda kuma ba su da aure suna faɗuwa jarrabawa. To sai na buga waya don in shiga shirin. Na ce su ba su da amsa, amma ni ina da amsa. Na buga waya sai Allah ya sa sai aka sa ni a cikin shirin. Na ce musu duk wanda ya bi Allah, Allah zai masa, wanda kuma duk ya ƙi bin Allah, Allah ba zai masa ba. Na ce zunubi kuma yana toshe ƙwaƙwalwa. Don haka wadda ta yi aure ba ruwanta da kallon wani namiji. Ga kunan marasa hulunan nan, bari in muku tambaya. A akarmakallahu.
Zan rubuta ma takarda ne.
Saboda haka a jami'a waɗanda suke sun je jami'a suna da mata, waɗanda ba su da mata, in an dawo ga wata albarka, ga cin jarrabawar, ga kuma abubuwa, ga nutsuwa. Saboda haka ina ba da shawara wa iyaye su kalli Allah, su karɓi girman Allah, kuma su kalli abin da annabi ya ce, illa taf'aluhu takun fitna, takun fitnatun fil ard wa fasadun kabir. Wacce ce fitina kuma wacce ce fasadun kabir din? Shine halin da ake ciki. Kuna kallo yara 'yan mata, ba nan wata wata ta zo ta yanki jiki ba da daddare ta faɗi, shi uban ya hana ta yi aure, sai ya shiga ɗaki da uwar. To me suke yi?
A'a, ita ƴar ce take kashe kunne me ake yi, saboda sha'awa ce. Ai kamar yadda malam ya faɗa ne, duk kunyar da ya mace take da shi ta kasa haɗe wannan kunyar, ta fito ta ce ma ubanta aure take so, ai ya san me take nufi, wallahi ya sani. To illa tafu'aluhu, ko baka ji ba ne?
Allah ya saka da alheri.
To mala ya ce Allah ya saka da alheri. Kaga ya kamata in sauka, saboda haka sai in tashi. Saboda haka da Allah a yi ƙoƙari a yi waɗannan al'amura ɗin a kalle su da idon wato basira. Na ƙarshe ina kira, ina fata da addu'a ma shi wannan bawan Allah da ya gina wannan masallaci. Ni ban taɓa sanin shi ya gina masallacin ba, amma na sha wucewa ta nan ina kallon masallacin, ce ga wani yana aiki. Sai daga baya ne, sai ranar da za ana washe gari ma za a zo a buɗe, sai na samu labari. Na kira shi ta waya ne masa fatan alheri. Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka da alheri, Allah ya biya buƙata, Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya gina maka gida a aljanna. Matasa, sai wata haɗuwar wacce tambayar da ban ƙarisa ta ba, dan na ce zan tambaye ku, to amma ba zan yi tambayar ba, amma wata rana Allah zai haɗa mu kuma zan yi tambayar insha Allah.
In Allah yadda zan tuna maka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Allah ya saka da alheri. Na sa ran cewa masu jawabin duka biyu za su faɗi cewa matsaloli da ake samu irin wannan da yawa, akwai matan da su kuma sun gama digirin yanzu suna zuwa suna cewa gashi sun gama kuma mazan sun gudu.
Wata kuma ta wuce babinta ne. Wata ta wuce babinta ne, shi yasa abun ya zama ai makarar kenan da
Ina ga wannan zaka cire.
To Allah ya saka da alheri. Ina ga gurguje za mu gayyaci Dr. Ahmad Gana ya zo ya yi jawabin rufewa, sai ci Imam kuma ya zo ya yi jawabin godiya ga subhanaka insha Allah. Yanzu Dr. Ahmad Gana, bismillah. Bismillah Dr. Mutane suna sauraron ka, ka tara wayannan mutane baka ce musu komai ba.
Ah, bismillah, zo nan. A ka zo nan, ai nan mai jawabi yake zama ai.
Dakta ne bismillah.
A kujerar malamai ai ba na zama kujerar.
Jiya an ce za a baka mimbari ai.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. السلام alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. A godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, mai kaddara abin da ya so kuma yake yin sa yadda ya so a lokacin da ya so. Muna cike da farin ciki musamman a wannan kwanaki guda biyu da irin rahama da Allah ya nuna mana, kamar yadda malamai suka yi bayanai, ba wai don mun isa ba, ba wai don mun kai ba, ba wai don muna da kuɗi ba, ba wai don mun kai komai ba, sai Allah cikin ikonsa, cikin rahamarsa ya tafi da mu daki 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 har ya kai mu ga inda muke a yau. Muna godiya, muna cike da farin ciki, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya ƙaddara muna da hannu a cikin wannan al'amari to ya amsa mana wannan aiki saboda rahamarsa. Muna salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira wanda ya zo mana, Allah ya aiko shi da sako na addinin musulunci, wanda bisa ga koyarwansa da abubuwan da malamanmu suke faɗa har Allah ya kaddara zukatanmu suka zo kan waɗannan al'amura, kuma muka kama wannan igiya muna ƙoƙarin neman tsira game da muke jin wa'azuzzuka da malamanmu suke yi. Kuma muna godiya ga iyayenmu bayan haifanmu da suka yi, suka mana tarbiyya akan wannan tafarki madaidaiciya ta musulunci.
Muna fatan Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, kuma Allah ya kai waɗannan lada a gare su. Ni ba ni da wani bayani da zan yi, domin wannan ba wajen bayanai na mutum iri na ba ne. Na zo ne na ji wa'azi a wajen malamai, na zo ne na ƙaru. Na yi na yi kada su tada ni, amma sun ƙi, sun ce sai na tashi. To Allah ya sani na yi iya ƙoƙari na. Abinda zan iya faɗa kawai shine godiya da zan yi wa waɗannan manya-manyan malamai. Kamar yadda na faɗa jiya, ba ni da iya godiyan da zan musu, domin kusan wata guda muna shirye-shirye da su akan waɗannan abubuwa da muke yi. Sun bar ayyukansu, sun bar masallatansu, hatta sallan juma'a da suke yi, ta'alimar da suke yi, kullum za mu zauna a yi tsari saboda a samu nasara. Kuma alhamdulillah, kowa ya ga irin tashi da wannan masallaci aka yi tun daga farko. Muna fatan Allah yadda ya kaddara aka fara, mu ci gaba da yin waɗannan al'amura, ya zama wannan cibiya ta zama cibiya da addinin musulunci zai ƙaru da ita, da za ta yaɗa addinin musulunci ba wai a Gombe kaɗai ko a arewa maso gabas ba ko Najeriya, ya zama duniya ga baki ɗaya. Domin yanzu kafa da ake da shi, yadda muke yi a nan ɗin nan, duk inda mutum yake a duniya zai iya ganin abubuwan da ake yi. Na godiya na musamman da Sheikh Ibrahim Disina da shi Sheikh Ahmad Buruntu da muka yi ta bibiya har Allah ya kaddara suka amsa za su zo. Kuma Allah cikin hukuncinsa, malam yana shirin tafiya umra, amma dai mun ta roƙon Allah, Allah ya kawo umran bayan ya zo nan. Malam, muna fatan Allah ya kai mu ka samu ka tafi wannan umra insha Allah. Muna godiya ga babban yayanmu, babban malaminmu Sheikh Dokoro da ya samu daman zuwa. Ya yi tattaki tun da safe ya zo nan, ya ɗauka abin da safe za a yi. Ya ce malam ya haƙuri, ba da safe ba ne. Allah ya saka muku duka da alheri. Kwamiti da suka yi wannan tsari a ƙarƙashin shi babban limami na Masjidul Taqwa, Allah ya saka da alkhairi, da sauran malamai da suke tare da su, su Malam Mustapha, shi Malam Adam Musa mai hula, da Professor Abdul Ganiyu. Babban dace da muka yi cikin duk abubuwan da ake faɗan nan, duk inda aka yi magana za a yi maganan mun yi dacen babban limami a wannan masallaci. To alhamdulillah, ba yin mu ba ne, yin Allah ne. Kuma muna fatan Allah zai tabbatar mana da alheri akai. Muna godiya ga dukkan jama'a da suka amsa wannan kira da malamanmu suka yi, kuma muna ƙara jaddadawa insha Allah shi shugaban wannan center, Professor Abdulrashid, zai tsaya ya mana tsari yadda za mu tafiyar da irin waɗannan al'amura, ya zama al'umma tana amfana da irin waɗannan koyarwa a jere a jere ba tare da gaggautawa ba. To muna neman haɗin kai a gare ku baki ɗaya. Ɗan uwa da suka taimaka wajen ayyukan da muka yi ta a masallatan nan suna nan, Allah ya san su, ba sai mun kira sunayensu ba. Abubuwa ne da dama sun saba yi. Allah ya tara mu a cikin ladan da baki ɗaya, da mu da ku da su da dukkan sauran al'ummar musulmai duk inda suke a duniya, ya zama hanyar tsira ne a gare mu. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Dakta, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya amsa addu'o'i da alkhairi. Kafin jawabin rufewa gaba ɗaya wanda ci imam zai yi, muna marabtar Sanusi, shi ma na tare da mu, da Malam Kabiru Madina, da masallacin Sahaba, wato Masjidin Sahaba, Malam Kabiru Ahmad Yau, shi ma yana tare da mu a wannan zama, da Tije shi ma yana tare da mu. Duka muna musu fatan alkhairi. Shauran yan uwa, sai Allah rabba Musa sai na kana sun kayawa, shi ma gashi na bata cikin rububi, amma dai baka bata ba, mu an gwa siya na mace shi. Dan jami'a da shi ma yana tare da mu, muna ga Allah ya saka wa da alkhairi. Yanzu imam fagen naka daga nan kuma sai daga dakatar da
Ko na dakatar da shi.
Yawa, to yawa, ga shugaban zama.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Yan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki, mahalicci, mabuwayi, wanda ya kaddari haɗuwarmu a daidai wannan lokaci ba don komai ba saboda gabatar da muhadara ta farko a wannan masallaci na cibiyar Ibadur Rahman a nan garin Gombe. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yi mana jagora ga baki ɗaya. Shi mu'assis wanda Allah ya kaddare shi da gina wannan guri ya yi godiya, wanda zan ƙara kaɗan cikin godiya, musamman ga 'Yan uwa malamai da suka samu zuwa, a hakikanin gaskiya sun ba da lokacinsu kuma suka ga wato mutunci dai da ke tsakani yasa gaskiya suka abin nan. Malam dai, Malam Ahmad Tijani, jazahullahu khairan, a ranar da na fara buga masa waya ya ce to shikenan, ni bai ma mun maganar umran ba, saboda dai kawai alhamdulillah alaka. Shi kuma dan uwa Malam Ibrahim da Sina, shi da ma umurni kawai na bashi, shi kawai na ce kawai ya taso, kawai ya taho. So Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Wannan mutunci da Allah ta'ala ya haɗa mu akai wajen hidima addini, Allah ta'ala ya sanya mana shi a mizani, da kuma dukkanin sauran 'yan uwa da malamai da Allah ya ba su damar halarta a wannan lokaci. Jami'an tsaro, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, sun ba mu haɗin kai tun jiya har zuwa yau. 'Yan sanda, civil defense, DSS da kuma sauran dai wayanda ba mu san da su ba amma suna nan, Allah ta'ala ya saka musu. Akwai 'yan agaji da Hizba da kuma 'yan agaji na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, tun jiya duk suna wannan hidima na ƙoƙarin tsare-tsare, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. 'Yan uwa da suka ba da haɗin kai, musamman mu da muka zo muka saurara irin wannan, sai dai a yi ta haƙuri da juna. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tara mu yanda ya tara mu ana ya tara mu a cikin Aljannatul Firdaus. Sai a yi haƙuri, musamman wani zai zo ya ga an saba masa, ba masa yanda yake so ba. Duk lokacin da dai aka haɗa hakan, dole sai an samu wannan. Amma mumini na ƙwarai sai ya yafe wa ɗan uwansa, kakka ɗauka wani da gangan ya maka. Bayan da muka iya ne a matsayin mu na 'yan adam akwai ajizanci. Allah ta'ala ya mana jagora. Abu na kusa da na ƙarshe, akwai kamar yadda aka ce da Allah a sanar abin nan, akwai ɗaya daga cikin abin nan attajirai na wannan gari, Alhaji Faruku Ba Musa, an ce kusan tun kafin azumi yana kwance ko tun cikin azumi, saboda haka yana buƙatan addu'an bayan Allah su sanya shi a cikin addu'o'insu masu albarka. Allah ta'ala ya bashi lafiya, Allah ta'ala ya bashi lafiya. Da ƙarshe insha Allah, kamar yadda muka tattauna da wasu daga cikin masu gudanarwa, insha Allah wannan Asabar an yi lecture bi'idnillahi, mun zaɓi farkon karatuttukan da za mu ci gaba da yi a cikin wannan masallaci zai kasance ranakun Asabar ne insha Allah. So saboda haka insha Allah Asabar mai zuwa za mu fara karatu, kuma bisa ga shawari mun yi tunanin a fara da ha'iya na Alhakami, ha'iya fi zuhudi wa targhib wa tarhib, wasu baitutuka ne kaɗan masu tsada. Wasu baitutuka ne kaɗan masu tsada wanda insha Allah muna tunanin mai yiwuwa wayanda za su fara zuwa a ranar za mu ba su kofi kowanne kyauta bidin azza wa jal, in Allah ta'ala ya kaddara. Wannan ranar Asabar mai zuwa insha Allah za mu yi arranging in dai muka samu enough copies din bidin bayan magariba. Ai ta'alimat kan ai ko ina dai kan wannan standard ɗinmu ne a Najeriya, a ta'alimat ne insha Allah zai kasance a wannan. Sannan kuma daga baya duk sauran abubuwan programs ɗin da za a yi a platform ɗinmu na daban-daban da kuma kwamitin ta'alim za a riga amfani da wannan damar ana sanarwa insha Allah. Wa alaikum salam. To barin ba sai na gama.
Wani lokaci Malam Professor Bashir ya ce umarni ya bani. Wasu dalili saboda dama ya sa bani umarni. Yana gabana da ake biyu a University Madina. Ɗakin mu ɗaya, kwanan abincin mu ɗaya. Duk ba ma zuwa cin abincin Larabawa ma da shinkafa da kaza. Wani abu ban sha'awa shine mai dafuwa ni ko mai wanke kwano. Yadda na faɗa muku na haka abin ya kasance tsawon shekara 3. Saboda haka ya saba bani umarnin wanke kwano. Amma abu da nake Allah na ji daɗin wannan magana da ya yi da kuma fara karatun nan da ya ce zai yi. Wannan ya zaburar da ni zuwa ga wani abu. Malam Professor Rashid yana daga cikin 'yan uwa na farko-farko a sati 2 na farko da fara Sunna TV da muka fara program da su. Dan tun lokacin muna sa labule haka ba studio, sai mu samu ɗaki a falo na, sai mu sa labule, sai mu kara kyamara, sai mu yi magana. Tun a lokacin yake zuwa yake yin program.
To amma daga baya da ya zama professor sai ya zama na matsala. Wallahi. Tun daga fara bokon ya fara shigansa shikenan sai ya ɗauke kafa. Ba irin ga Malam Yushau na, ba irin binsa da bana yi, ba irin wayar da bana masa. Na kira shi lailan wa nahara, sirran wa jaharan, amma yaƙi ƙwarai da gaske. Mun yi da shi yaƙi, saboda na san shi. Babban abin da yake muke so a wajen wa'azi shine zamto cewa mutumin da yake wa'azin shi da gaske yake, yana da yi da gaske, iyakar ƙoƙari yana kulawa da aikata abin da yake faɗa, domin wannan yana da tasiri wajen karɓuwar wa'azin nasa. Allah ya sani na san shi sosai da gaske. Dan faɗa muku cewa shi ne yake da wannan ɓangaren haƙurinsa za ku gane kenan. Tsawon shekara 3 yana siniya na, amma shi yake dafa abinci, ni kuma nake wanke kwano. Sai in je ya dawo, in dawo daga na wani lokaci in taso daga aji in riga shi, na zo sai in kwanta, in zo shi sai ya dafa mai wani abinci, sai kuma ya tashe ni mu ci. Amma haka muka zauna tsawon a university, ko saɓani wata samu. Kuma wani abin ban mamaki shine da ya riga ni dawowa sai ya kammala karatu, sai ya je fara masters a Jos. Yana kammala masters ɗin lokacin ne kuma na dawo daga university, sai ya siyo ta abunan form ɗin masters ɗin ya kawo mu, sai ya nema mun admission sai ya kawo mu. Daga nan sai ya wuce Sokoto idan PhD. San ma da ya kammala sai ya siyo mun form sai ya kawo mu. A haka na je na karatu a Jos ɗin, a haka kuma na karatu a Sokoto. Wannan yana so ya gwada muku girman alakar mu da shi. Kuma dukan mu da shi almajirai ne na Malam Sani Rijiyar Lemo. Wato boko ne masa yawa, amma asalin da can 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 su ne shi ne in aka ce ɗalibin malam na farko wanda malam yake ambata babu kamar Abdulrashid. Asalin sunansa Abdulrashid, amma je tambayi Bin Baz fatawa, aka canja masa a koma Rashid, saboda bai daga cikin sunayen Allah Ar-Rashid ko? To na san shi ƙwarai da gaske, shi yasa dole kowa ana ce masa Professor Abdulrashid ne limamin wannan masallaci sai ya farin ciki, saboda irin wannan guri ya samu mutumin da iyakar abin da ake zata masa nagarta ne, akwai abin farin ciki ƙwarai da gaske. Saboda haka Yushau, ga kafar Malam Rashid, ga kafar Sunna TV. Allah ce bake mu. Zancen ya fito? Da Allah ce bake mu.
To, Allah ya san karatu kuma.
Allah ta ya mana jagora. Allahumma la tu'akhidhni bima yaqulun waj'alni khayra ma yaqulun waghfir li ma la ya'lamun. Abu na ƙarshe, an ce mu sake sanar da batun lokacin da aka tsayar na hutuba a wannan masallaci. Lura da wasu masallatai na kusa, na ganin an sa cewa za a riga fara hutuba insha Allah ƙarfe 12:30. Insha Allah zuwa ƙarfe 1 an tada sallah bi ne la'asar. Allah ta'ala ya taimake mu.
Za a yi sallah. Kira sallah.
To, ai sai mu ce subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Ga sanarwa daga Hizba.
Assalamu alaikum. A gurguje da Allah muna roƙon ƴan uwa, kasancewa yanzu cikin ya cika ƙwarai da gaske fiye da muka sallar magariba. To Allah muna roƙon ƴan uwa, ko ga iyayenmu da shugabanninmu a wannan guri, kuma cikin sahun da muka bari a baya abin da su. Allah muna roƙo idan ya cika a yi haƙuri, waɗanda ba samu sahun ba su fita waje su sahu, saboda Allah a yi haƙuri Allah inda ya sallah za a yi. Na biyu, da Allah na je wajen ɗaukar abin hawa, a yi haƙuri a ba ɗan hisba haɗin kai wajen a ɗauki abin hawan cikin nutsuwa a fita. Don an taru da yawa.